Kamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ya kamata in zuba maka abinci ka ci kafin.
Lamarin abincin nan ki bar shi tukunna, kin gane?
Habu dai ya ce ba yunwa yake ji ba, amma bari mu jira mu ga abin da zai faru.
Sannu, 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 sannu.
Wallahi alhamdulillah.
To tun da kin zo, za mu shiga kawai mu dafa musu abu mai daɗi kafin su sume mana.
Shikenan.
Yayin da mata suka shiga kicin, ko shakka babu wani abu mai daɗi zai biyo baya.
Ya kika ji?
Mai cewa ƙoshe yake, me zai yi?
Ina jin Nabila, ya kamata ki zo gurin Aisha ki ɗauki kwas ɗin girki. Shi fa da kike gani taliya taliya ce, bambancin kawai yadda ake sarrafa shi ne.
Ka tsaya. Taliya ba taliya ba ce. Indomie daban take da sauran noodles.
Indomie ta asali akwai sauƙin dafuwa, ga daɗi a baki, ga faranta zuciyar iyali.
Indomie noodles shine sirrin farin cikin gidanmu.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke?
SN.
Kaifa?
SN.
Ke?
SN. CI4.
Kaifa?
SN sa.
Kaifa?
SN plus.
Kai malam, kaifa?
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Ina mai naman yake ne? Lallai Sa'adu, yau Allah ya tona asirinka. Dama abin da mutane suke faɗa akan ka gaskiya ne?
Wannan matsalar fa ke kika haifar da ita. Ta buni buni ki ce mun ba kya son ƙanshin fulawa. Kin saba da cin mummuki, ni kuma na saba da cin Rufaida Special Bread.
Kai, ƙanshin gurin nan yayi min.
To ai ƙanshin Rufaida Special Bread ke. Mijin nan naki shi ma special. Daga yau ke ma kin zama special.
Gaskiya ne, to don haka ni ma a bani biredin Rufaida Special Bread domin ɗan baba yana matuƙar buƙatar shi.
Au Allah.
To alhamdulillah. Yawwa. To shi ma ɗan baba daga yau ya zama special.
To wuce mu je. Kai kaɗai za ka ci.
Daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo. Rufaida bread ne special, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo. Kasi.
Mijinta ce, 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 mijinta ce ne, mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna ya fishi ba. Ana ta juya shi shi ba waina ba. Mijinta ce ba za ya sarrafa gida ba, matarsa ce da ragamar gidan bashe ba. Abinda duk ta ce shi za a yi bashe ba. San zuciya bacin tana gashi ya jawo, mai cin gyaɗa kafin tauna ya fidda bawo. Shi mai gida ita da iko to da ciwo, kashin kuma take yi wa mijinta bawo. Wa menene ne ya jawo? Wa menene? Mijinta ce, to ya aka yi?
Amma da niyan tashi kenan. Ayuba. Ayuba! A'a. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shafa.
Ko kunne na ne? Na ji kamar ka ambaci Shafa. Wata 'yar iska kake kira min akan gado na? A ɗaki na? A eh, lalle ka zaƙe da yawa. Shafa? Daman Shafa ka maida min sunan nawa? Ko kuma wata 'yar iskar kake mun mafarki akan gado? To wallahi Ayuba, katifa ta yi kusan yanke ma a nan ƙasa zaka koma kwanciya. Wallahi sai dai ka koma ƙasa da kwanciya. Ai dai katifar tawa ce ko? Kuma gadon nawa ne, kuma gida nawa ne. Ko ba nawa ba ne dai? A'a, wallahi dole in canja ka. Iye, ya ji laushin katifa. Wallahi dole in canja ka, Ayuba. Kawai ka zo ka make min a gado daga kwanciya ka hau min wani mafarkin wata Shafa. Ai ko za ka yi bayanin wace ce Shafa. Wallahi talla za ka yi bayanin. Na ma daina barin a ƙasa zan na ma shimfiɗa. A ƙasa. Shafa? Ayuba! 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 Wai ni me yake damun ka ne? Me yake? A'a, Ayuba, anya a mafarkin nan kuwa ba a ƴan matan da kake kira ba su zaran min da kai ba? Kamar dai yanzu ƙwaƙwalwar taka ba ta functioning yadda ya kamata. Ka san muna da abin da za mu yi, amma ka zo tun da ka fara kwanciya a katifan nan ka fara mun wasu mafarkin su Shafa, su Shafa, su Shafa. Yanzu dan Allah kalle ka da jallabiya. Kuma ka san abin da za mu yi. Kalli yadda na shirya tun ɗazu. Ina ta tashin ka a bacci ka ji laushin katifa ka kasa miƙewa. Sannan na zo ina tashin ka kana mun magana wasu su Shafa. Kaga zo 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 kaga to wallahi wallahi ni ba yanda za a zo za mu content da kai da wannan jallabiyan. Tun ɗazu na shirya kai kawai nake jira ka zo mu content. Kawai ka zo ka sa jallabiya ka je ka sheme akan katifa, kai ba kai ka siya ba sai aukin kwanciya akai ko dukkan lotsan min da ita. To wallahi baka isa ba, Allah kaya zaka canja ka zo mu TikTok. Haba, sai daga bari na gama shirya sannan ka maida ni wata wannan. Wallahi sai ka fito. Ka je tun wuri ka canja wannan kayan, Ayuba. Ayuba!
Ma'ida. Ma'ida. Ma'ida.
Kai dan Allah, Sa'adu, wannan wani irin kira ne kake min shi kiran farauta?
Haba Ma'ida. Tun jiya da daddare na gaya miki na ce yau da wuri zan fita. Amma dan Allah sai ki zo ki kwanta bacci. Kin san ba yadda za a in fita ban ci ɗumame ba ko?
To yanzu kai da ka tsaya a kaina dan Allah me ya hana ka fita?
To yanzu kina so in fita ban ci ɗumamen ba kenan?
Gaskiya ni ban yi girki ba, saboda likita ya hana ni yin girki. Wannan cikin da yake jikina an hana ni jin ƙanshin magi. Wahalhalun aiki ma yanzu kafin ka fita ma sai kai wanke-wanke. Abincin jiya ma da ka gani kai da kai na yi shi, kuma mun cinye shi ni da kai.
Kai da kai? Haba Ma'ida. Yanzu ina da wadataccen abinci a cikin gidan nan, amma za ki dafa min abinci kai da kai? Haba dan Allah.
Yawwa, ka je gurin mai shayi ya dafa mana indomi sai mu ci. Dan ni ma wallahi yunwa nake ji.
Ma'ida, yanzu ina magidancin da ni kowa ya sani a unguwan nan yadda nake cikakken magidanci, amma wai ki ce in je wajen mai shayi ya dafa min indomi? Haba. So kike yi ma kenan ai min dariya. Haba.
Yanzu kai da lafiya ta ƙalau ba kafin ka tashi ake yi maka ba? In kuma so kake in tashi cikin ya zube, bari in tashi in dafa.
A'a kin ga tsaya tsaya da Allah.
Da ka bari na tashi.
Shikenan. Ni ban ce ki wahalar da cikin mu ba.
Amma dai abin da nake so ki fahimta yanzu, dan Allah Ma'ida, yanzu sai in fita ban ci ɗumame ba. Rashin cin ɗumamen nan a wajena kin san ba ƙaramar matsala ba ce ba.
Wallahi maganan nan ma da kake sai ina jin yana ɗan hahhautsina min. Gaskiya yanzu kai in ka siyo na dafa ɗin, na ce maka an hana ni aikin wahala. Ƙanshin magin ma ba son sa nake yi ba.
Shikenan Ma'ida.
Yau baka ji ba. Dan Allah a sa mana spices ɗin Dahir kori da korin kanshi. A ɗan sa min attarugu, yana taimakawa.
Yanzu Ma'ida, dan Allah duk Dahir kori ɗin da muke da shi a cikin gidan nan muke amfani da shi bai isa in kawo miki ki dafa ba, ki ce wai sai na wajen mai shayi? To mu namu ba irin na wajen mai shayin ba ne?
Kai dai wallahi Sa'adu da dawo da hannun agogo baya kake. Yanzu da tuni ka je ka dawo. Kai tafiyar ka ka je mana. In kuma so kake in tashi cikin ya.
Shikenan, yi kwanciyarki. Bari in ji. Gaskiya akwai damuwa wallahi.
Kaɗan ka gani. In dai ni ce sai na mai da kai mijinta ce.
Wai a ce duk wannan abin da na gani, wai a ce wai duk mafarki ne? Ya haka?
To Ayuba, ni ka min warware in gane yaya abin yake ne sai kwan gaba kwan baya kake.
Ya gashi na gaya maka ga yanda al'amari ya kasance. Gidana ya cika kuttun farin jini ya fashe min. Ga wata ta zo tana so na. Ga ita kanta yar aikin, ita kanta ko ita aka yi habzi da ita ba laifi. Ga ita kanta ma Larai din ma saboda ɓata min rai da take a mafarkin ma gaba ɗaya ba ita na gani ba. Na ga Shafa. Yarinya kalkal, ana ta abubuwa, ana ta rigima a kaina, ina ta murna. Kawai sai in farka in ga ba kowa. Larai a kaina tana ta yi min maganganu na rashin mutunci yanda ta saba.
Ayuba, kaga wannan mafarkin naka kaso 80 cikin 100 duk iska ce. To abu ne na ƙanzon kurege, tufka da warwara kawai kake, ya za a yi mafarki ya zama gaske? Kwan gaba kwan baya. Ni yanzu ka aje maganar mafarki, mafarki dama can an ce ba gaske ba ne, ga gaske nake ta jira ka zo in gaya maka. Kai kuttun farin jini ya riga ya fashe ma. Wata baiwar Allah ta kira ni, Shema'u, Hajiya Shema'u. Daga jin muryarta dai na san wata kinkimemiyar hajiya ce. Ta ce lallai lallai yau ɗin nan fa muka da ita za ta zo, shi yasa na matsa lallai ka zo.
To kai Salmanu kana da mugun matsala. Ya za ka ce mafarki na gaba ɗaya ƙarya ne? Ba gashi ba, ai a cikin abubuwan da na gani har da wannan.
Ka ji ka, ta nan ka biyo?
Yi ba gashi kuwa? Yanzu dai tana ina?
A yau muka yi da ita za ta zo. Dama in sanar da kai ka zama cikin shiri. In jiranta za ka yi ka zauna mu jira mu ga wani lokaci. Ni dai na ce mata yau, amma ba su tabbatar mun da safe ko da yamma ba, amma dai na san tabbas tun da ta ce za ta zo za ta zo.
A to ai ba ka da matsala. Wannan ai lafiya lau kenan. To ni wannan ai ya fi min ragowar 80 da kace ba gaske ba ne. Wannan guda ɗayan ya fi komai. Yanzu abin da za a yi, zan garzaya gidan Umma saboda tana ta rangada min kira ban san me ba, gwara in je in gaishe ta, da zarar ta zo kawai ka kira ni tunda ba nisa, kawai tsallako in dawo.
To shikenan.
In kuma ba wani abu daga nan zan wuce gida in ga ko zan ɗan samu abin da zan saka a bakin salati. Tunda kai nan ba wani labari. Alaba shi dai duk abin da ake ciki ko a ina nake ka gaya min zabura zan yi dawo.
Kai ma dai Hajiya tana tafe, kar ka damu. Ba damuwa, to in ta zo kawai zan ƙwala ma kira.
To ma fi mishkila.
Yadda aka yi kawai da ta zo zan ƙwala ma
To kawai ka kira ni kawai juyowa zan yi kawai.
Ayuba na mata. A'a. Zakutun farin jini. Annan bawan Allah. Ina jin Yusufu aka yi masa aka tare shi da ita yana jariri. Sai kai bini bini mata sai ta kara kaina a kanka.
Turai.
Na'am.
Turai, ina cikin matsala.
Me yake faruwa?
Wai kin san wannan mutumin Ayuba gaba ɗaya ya canja min. Ɗan content ɗin nan da muke yi, muke tara followers a TikTok, social media ma in general. Mutumin nan gaba ɗaya yanzu ya bauɗe min. Wai ɗazu fa na je ina tashin sa a bacci, ya zo mi a'a shi ba ma shi da wannan ra'ayin. Na yi ta bin sa haka, ya ta min yawo, ya ta yawo, da ƙarshe dai kawai kaɗa kai ya fita ko uffam bai ce min. Na lura ma yanzu sai yake ji yana kama kaman suna. Ya kama sunan wancan, ya kama sunan wancan. Ɗazu fa ina bacci ina shiga wai ina tashin sa na ji ya kama min sunan wata.
A'a fa Larai, in an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu, ko dai wani abin kike yi wa bawan Allah nan ya ɓata masa rai.
Nake yi masa ko yake min? Wai Turai, ya kike abu kaman baki san komi a hannuna yake ba ne? Gidan nan fa nawa ne, ni nake biyan haya, ko baki sani ba? Kin san komi. Hatta suturar da zaki gani, cinsa, shansa, takalmi, agogo, duk wani wanka da zaki ga ya nauka muna wani TikTok da shi. Duk fa ni nake siya fa. Ai ban cancanci haka daga wajensa ba. Ai at least kamata a ce in biyayyan da Ayuba zai mun, wallahi in yana da niyyar yin min 50 ya kamata ya kai shi 80. Ba wai ya tsaya muna tafiya kafaɗa da kafaɗa, gani yake fa kamar yanzu daidai yake da ni fa.
To, ni dai haƙuri nake baki. Ke ce mace, ke ce kike a ƙarƙashinsa. Ke haƙuri ya kama. Kuma duk da ban taɓa ganin shi ba, amma dai na ji labarin ana cewa mutumin kirki ne. Kuma a yanayin yadda nake ganin bidiyoyin shi yana fara'a da wasa da dariya. Gaskiya dai akwai dai abin da kike yi masa, gaskiya a dai duba dai.
A'a ba Turai, ke ma ki duba batun nan mana. Ya na ji kina wani ɗaukan side. Alhalin kin san gaskiyan batun nan.
To, ni dai gaskiya nake gaya miki. In kin ɗauka za ta yi miki amfani.
Okay.
Mijinta ce.
Bash da Kebi abokai ne na ƙwarai. Sukan sanya kaya iri ɗaya su tafi kasuwa tare, kai sana'ar su ma a kasuwa iri ɗaya suke. Kullum a kasuwa Bash na cikin walwala da kuzari ba gajiyawa. Shi ko Kebi kullum cikin rashin walwala da kasala. Shi kuzari ba wai kawai abin da mutum yake iya yi ke tabbatar da shi ba. A kwana a tashi kasuwancin Bash na ci gaba da bunƙasa yayin da na Kebi ke ta komawa baya.
Wow! Zaɓi na kenan. Cika ji.
Yanzu kam na gano sirrinka. Ashe sirrinka shine Indomi mai ɗanɗanon kaza? Shi yasa ko da yaushe kake cikin kuzari da fara'a da jin daɗi.
Haka ne abokina. Indomi tana ba wa jiki abin da yake so, nutsuwa, inganci da kuma ɗanɗano mai daɗi daga yara har zuwa manya.
Indomi, ingantaccen abinci domin nasara.
Ashe dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa da in ci girki mai daɗi.
Kaga, kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta ba ne. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Kori.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man na ji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Kori da Dahir Thyme, duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su ba ne. Amarya dan
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
Na zuwa. To, wannan buga ƙofa haka. Waye?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, barka dai.
Yauwa, barka dai.
Ya gajiya?
Lafiya lau.
Ya gida, ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Masha.
Ban dai gane fuskar ba.
Ni ce fa Hajiya Shema'u wadda muke waya.
Shema'u, Shema'u.
Hajiya Shema'u dai.
To, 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 na gane Shema'u ta ɗan aljanna zaki ce mu.
Insha Allah.
Allah sarki, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ai da yake kin san waya muke ba mu taɓa haɗuwa ba.
Gaskiya ne.
Allah sarki, haka kike ashe. Sai dai gashi kuma kin zo an ɗan sami ishikali. Saboda ba jima wannan ya ce min zai je gidan mahaifiyar shi.
Allah sarki.
Amma in kin zo in sanar da shi, sai dai ina in babu damuwa sai ki ɗan tsahirta ki ɗan jira kafin in kira shi, in ya so sai ya zo sai a gana.
Dan Allah in ba dama kafin ya zo ina so dan ɗan zaga.
To za a ɗan yi buƙata ne?
Zan yi walha ne.
To mu je sai in nuna miki wajen zagawa ko?
Ba damuwa.
Bismillah, bismillah. Iko sai Allah. Ka gansu kwas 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 kamar ba sa yi. Allah sa ma kar ta cika mun dan ban da wadataccen ruwa a ciki.
Ki ce kina nan.
Wallahi. Bismillah, an fito kenan.
Amarya mai capacity. Hausawa suka ce wai amarya ba ta laifi ko ta kashe ɗan masu gida.
Anya, wannan fa kamar magana ce kawai.
To ni a guri na dai haka ne, musamman ma a kanki. Yau kin ga taso ki ga.
Me wannan?
Ina so ne na baki sai kuma na ɗauke mu a hoto.
Kuma za ka bani abu shine sai an yi hoto?
Gaskiya ne mana. Saboda in tafi ina kallon ki, ƙarshe ma idan yayi daɗi ko kuma ya min kyau sai na yi posting a social media handles ɗina.
Posting kuma? Posting fa?
Eh mana.
A ni gaskiya ba na so, kunya nake ji.
Kin ga, zauna. Faiza.
Na'am.
Ni mijinki ne. Saboda haka babu maganar jin kunya tsakanina da ke. Kin ji ko?
Yanzu dan Allah, dan ni matarka ne, ya kamata ka dinga ɗaukan hoto na kana posting?
To banda abinki, yanda ake yayin social media ɗin nan, ni ma yana da kyau idan na ɗauke mu a hoto na yi posting a social media handles ɗina, mutane su gane cewa ina da mata mai kyau kuma su gane cewa na iya kiwo, ina baki abin da ya dace a gida ko?
Ni na san kana kula da ni kuma ba wanda zai ga matarka a ce yau ka gaza a matarka. Kana bani kulawa iya kulawa. To me sai ka nuna wa duniya dan Allah?
Come on Fa'iza, da Allah ki manta. Wannan ba wani abu ba ne, an waye. Saboda haka dan na yi posting ɗinki matata ce ki. Kuma ni ina so a dinga ganin cewa matata mai kyau ce, kin gane? In tafi a ganni a tabbatar na cika bobo. Ina da mata mai kyau a gida kuma ina mata abin da ya dace. Dan na yi posting wasu ma baki gani duk abin da suke a gidansu posting suke yi, kuma ba wani abu ba ne, kuma suna nan suna samun followers. Ƙarshe ma sai kiga suna ta trending a gari yanda ake yayin trending ɗin nan, ko baki gane ba? To dan na yi ni ma gaskiya ba laifi ba ne, don haka gaskiya.
Yanzu hakan wayewa ne?
Wa gaya miki wayewa haka? Ai zamani ne ya zo da haka. Saboda haka bari mu fara buga mana selfie. Sai cheese.
Rabi, wai yaushe za ki dawo ne? Ni a tsaya da Allah saurare ni. Haka ake? Kin je bikin nan kwanan ki nawa da tafiya? Tunda an yi biki an gama ki tattara ki dawo gida mana. Shikenan inda ƴan uwa kuma sai ki je can ki rashe, ni ba ɗan uwanki ba ne kya bar nan haka ni kaɗai a gida? A'a, ni fa ba zan ɗauki wannan ba. Haka kawai ki bani da aiki niƙi-niƙi, in tashi in yi girki, in yi gyaran gida, in yi sharar banɗaki, aiki na ne? Kin ga tunda an gama bikin nan duk abin da za a yi an yi an gama, ki haƙura ki tattaro ki dawo gida, na gaji. Ba matsala, zan tura miki kuɗin mota sai ki taho. Yawwa, lada ya isa haka. Yawwa, to da Allah su gwaggwamar ka duk a yi musu barka, a ce mana musu Allah sanya alheri, Allah ba da zaman lafiya. Yawwa, to sai mun yi magana.
Kai, alhamdulillah. Sannu dai.
Yawwa Hajiya Shema'u. An fito?
Eh wallahi.
To masha Allah.
Yawwa.
To sannu da fitowa. To Eh wallahi dama kamar da yadda ɗazu na ɗan fara faɗa miki.
Yawwa, sannu fa.
Kin da ki gurbi. Saboda mutumin dama ɗazun nan ya zo nan. Kuma har na ma ɗan fara ƙyanƙyasa masa saboda dama kin san mun yi waya. Sai ce babu damuwa, zai je ya gaida Umma, in kin zo a kira shi. Yanzu ma wai dan kar ki fito ki ga shiru gidan ba kowa ƙayau. Shine na ɗan jira in kin fito na faɗa miki sai in je in samu kati in kira shi in faɗa masa.
Allah sarki. Ya na ga gidan kaman ba kowa.
To ya za a yi? Ai rayuwar ce kin san yadda take, daga ni sai ƙanwata muke zaune a gidan. Ita kuma ta ɗan je biki.
Me dalili?
To Hajiya, dalili a wannan zamani ai kowa ya sani yadda rayuwa ta zama yanzu, matan nan da ba tausayi gare su ba, duk inda ka ƙwanƙwasa abin duniya za a nema. Kuma in ba ka da shi kin ga ai sai ka lallaɓa ka nemi irin naka.
Ai kai kana da kamalar da ba za a dubi wannan ba, saboda ga kirki, ga halaye, ga nutsuwa da dai sauransu, wani abun ba ma sai na faɗa ba.
Haka ban taɓa jin yabo irin wannan, to na gode.
Allah sarki.
Eh, Allah sarki.
Allah sarki.
To duk da haka dai kin ga mutum ai gara ya lallaɓa ya nemi dai irin nashi, kar ya je ya kai kanshi inda za a wulaƙanta shi.
Dan Allah, Allah sarki.
To na gode. To yanzu abin da za a yi, bari in je in kirawo shi ɗin. Eh, zan ɗan sa kati in na kira shi yanzu saboda kake ta jira ko?
A'a, bashi ba ma sai ka kira shi ba.
To ai wai Hajiya, ina tausaya miki da jiran ne ba daɗi, ban san yaushe zai dawo ba, za ki sha zama.
To, ana baka kana leƙen na aljihu, ka ƙyale shi.
Hajjaji, a yi haƙuri, ai ba na so ki ranki ya ɓaci da jiran nan. Yi haƙuri, bari yanzu nan kati zan sa kawai, ko na 100 ne in na sa sai in kira shi. Yanzu za ki ga ya zo, ai yana da azama. Eh, bari in zo.
To shikenan.
A'a. Salmanu.
Sa'adu.
Salamu alaikum.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya iyalin?
Alhamdulillah. Da Allah, Shamwilu mai indomi yana nan?
Eh, ƙwarai ko, ai daga can ma nake. Ni ma ita na siyo.
To alhamdulillah.
Sai kai ma aiko ka akai.
Salmanu, haba. Ni kaga na yi kama da wanda mata za su aiko a cikin gida? Haba.
Ni ma wai wata baƙuwa ne. Ka gani, to dan ɗan faranta mata sai na samo wannan indomin mai ɗanɗanon kaza. Eh, dan akwai wani haɗi da ake mata, kaga dahir ɗin in ka barbaɗa. Haba, ai ba a wa yaro mai ƙiuya.
Ita ce ake cewa mai kaza. To ina ji in na je wajen shin wajen ita zan siyo.
Aka karɓo ta dan tana da kyau sosai.
To alhamdulillah.
To a da alama dai aiko kan akai.
A'a, haba. Wai Salmanu, me kake me wani irin kallo kake min ne? Ka ganni nan a tsaye nake a gidana. Mace bata isa ta aike ni ba.
Allah alai.
Kai ka sani.
Gaskiya ne.
Duk abin da na faɗa a cikin gidana fa shi ake yi.
Gaskiya ne wannan.
Kai duk magana kai kara idan na sa mata bata isa ta tsallaka shi ba. Abinci duk wanda nake so, kai idan na ga dama gidana sai a yi tuwo da daddare, a yi da safe, a yi da rana. Kuma in na gaya mata duk iri ɗaya za a yi, kuma wallahi sai ta yi.
Dole.
Ai ni namiji ne cikakke wanda bai isa yi magana a tsallaka masa a cikin gidansa ba.
Gaskiya ne.
Eh, kawai dai ka san Allah ya albarkace mu tana da juna biyu.
Allah ya Eh, gaskiya.
To shine dalilin da yasa zan karɓo indomin sai ta ɓararraka mana.
Eh.
Amma kai in ba haka ba, ai ban yi kama da namijin da za a aika ba.
A ƙwarai Ai ni shaida ne. Shi ne.
To me amfanin mazantaka?
Kaga maza.
Ai mazantaka shine ka sa doka a gida a bi.
Gaskiya ne.
Ka faɗa ko ba daidai ba ne ba a ce haka ne yallaɓai.
Gaskiya ne wannan.
Shine ai.
Alhaji Sa'adu. Eh, to Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Raba lafiya.
Amin ya Allah. Na gode fa.
Zan je in abin nan.
To a gaida mutanen gidan.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
Gaskiya dai ki dai ƙara haƙuri dai, saboda ba komai nake jiye miki ba followers ɗinki. Ƙara haƙuri ki zauna da shi hakan nan, ya za ki yi to?
Followers ɗin ba tare da ni da shi muka tara ba? Shi kaɗai tara mun ko a'a ni na jawo shi muka tara ta?
Shikenan.
Turai, idan na fahimce ki kamar kina taking side ko? Me ya nufin ki ne? A Kin gani ba? Wai ka ɗauko mutum daga rana ka da shi inuwa, amma kai ne banza a wajensa. Ta zama banza a wajen shi. Ki dai ga yadda ya zo ya wuce kai a sama on top, jin sai yake like ya fi kowa. Me haka a ciki? Kai ba ce kake ba ko ma me ne nake maka, amma ga zo kanka a sama ka wuce. Me haka? Ina da baƙuwa, at least ai ko gaishe ta za ka yi ko?
Kai, gayan nan haka yake? Amma take yin wasa? Lallai yarinyar nan za ta yi sakina dafi. Lallai za ta yi sakiyar da ba ruwa. Kai, wannan in ta yi wasa fa ta sake shi fa, wallahi hannu a hannu fa za a anshe shi fa. A wallahi ko ni na samu ba zan bari ba. Ai ya ma fi kyau a fili.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ke ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Haba Hadiza, mun fito daga aji ke kuma kin zo kin keɓece kanki a gefe ke kaɗai.
Wallahi baƙona ne ya zo, ni kaina a takure nake. Shi yasa na dawo nan na zauna.
Baƙonki? To dama baya zuwa ne?
Hala Hadiza bata ɗau haske ba. Kamar ya haske?
Sana Pad ita ce pad ɗin da zaki amfani da ita yau, ki wanke, gobe ma ki sake amfani da ita, ba za ta lalace ba har tsawon shekara 2.
Ɗauki seti da Sana Pad, ita ce kaɗai mata suke amfani da ita a lokacin al'adarsu. Za ku iya zuwa kasuwa, makaranta, guraren aikin. Kuna da damar wanke ta a lokacin da kuke al'ada da ruwan sanyi. Bayan kin kammala, za ki iya sa ta a cikin ruwan zafi, ki tabbatar kin wanke ta tas kuma kin shanya ta ta bushe sosai, sai ki mai da ita ma'adaninta.
Barci ya rinjayi baban Fawaz. Firgigib ya farka. Ina lokaci ya ƙure. An kama hanyar zuwa makaranta, mota mai ya ƙare. Allah sarki su Fawaz da Ilham, yau an daɓa a ƙasa zuwa makaranta. Masu babura mai caji na ta wuce su. Makaranta ta cika, ana kawo yara akan babura masu caji. Ya yi kwafa ya ce sam ba za a bar shi a baya ba. Shi ma ya bayyana a katafaren wajen sai da babura masu caji na Asiya Automobile domin huce haushi.
Ba shakka Asiya Automobile Machine babura ne masu caji masu ƙwari da ƙarko da ake dogaro da su. Ana caja shi da wutar lantarki, ana caja shi da sola, kuma yakan ci kilomita 70 zuwa 80 har 120 cikin biyan buƙata, kai har ma da ingantattun babura masu taya uku duk masu caji da nagarta. Haukaje ko ina tare da Asiya Automobile Machine. Babur mai caji na Asiya, hutun huce haushin abin hawa.
Girka girka mu ci ɗanɗanon da mu za a ji. Shinkafa shinkafa ga Rufaida nan ta dahu. Girka girka mu ci ɗanɗanon da mu za a ji.
Shinkafa shinkafa ga Rufaida nan ta dahu.
Allah ba na abin yi in aure 'yar gidan Atika.
Girka girka mu ci.
Ba niyyar auren ba sai mun ga abin da ka taɓaka.
Girka girka mu ci. Kanku ake ji ga kamshi ko ina ya cika. Girka mu ci.
Kuma kamshin dahuwar shinkafa ne na haka kwa.
Girka girka mu ci. Kowace iri ce wannan kuma tashi mu bincika. Girka girka mu ci.
Kuma nemo gidan danko da alama ai ta dahu.
Girka girka mu ci. Ɗanɗanon da mu za a ji.
Shinkafa shinkafa ga Rufaida nan ta dahu.
In restaurant ne za mu kulla alaƙa mu da hi.
Girka girka mu ci. In gidan makwabta ne fa.
Sai mu yi zumunta da hi.
Girka girka mu ci. Shiga gidan Hadiza ka aro kula mu je can da shi. Girka girka mu ci.
Ta ce in ka karɓa kullum ai baka
Mai da hi.
Girka, girka muci. Kai mu je da leda gwauro, wai waye damu da hi.
Girka, girka muci. Mun tsaya muna cece kuce bayan kuma ta dahu. Girka, girka muci. Ɗanɗanon da mu za a ji.
Shinkafa, shinkafa, ga Rufaida nan ta dahu.
Sallama da ƙwanƙwan kwas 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 a gidan Lantana.
Mahinhini hinhino mana hine muka hinhina.
A'a, ba shi ba ne, mu ƙara gaba mu ɗan bincika. Sallama da ƙwanƙwan a gidan Ladi uwan Mairama.
Kai mahinhini hinhino mana ko hine muka hinhina.
Shi ma ba shi ba ne, mu ƙara gaba mu dai bincika. Girka, girka muci, ɗanɗanon da mu za a ji.
Shinkafa, shinkafa, ga Rufaida nan ta dahu.
Kai tsaya a nan kaji, kamshin nan wajen naji, daidai da shi na ji. Wayyo Allah. Girka, girka muci.
To ainihin gidan Rufaida ne mama gida na huɗu.
Girka, girka muci.
To mi higa mu je kamhin girkin lallai ya haɗu.
Girka, girka muci. Sallamar aminci ga mu a yau lallai an haɗu. Girka, girka muci.
Me kuke buƙata? Ga shinkafa 'yar zamani.
Girka, girka muci.
'Yar yayi mai bawa cikin mai ƙoshi lamuni.
Girka, girka muci.
Ga Rufaida shinkafa na dafa ta 'yar kamfani.
Girka, girka muci.
Ita ce shinkafar da idan mai ci yayi ɗanɗani.
Girka, girka muci.
Sai ya ƙara dangarɗinta, gashi dai ta dahu.
Shinkafar gidan su Rufaida da daɗi take. Mu je mu je. Da na san gidan su Rufaida da can zan fake. Shinkafar gidan su Rufaida da daɗi take. Mu je mu je mu je. Da na san gidan su Rufaida da can zan fake. Shinkafar kamfanin Rufaida da daɗi take. Mu je mu je. Da na san kamfanin Rufaida da can zan fake. Shinkafar kamfanin Rufaida da daɗi take. Da na san kamfanin Rufaida da can zan fake.
Mijinta ce, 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 mijinta ce ne, mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna ya fishi ba, ana ta juya shi ci ba waina